والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'ad, yan uwa masu kallo da sauraronmu a wannan tasha mai albarka Wisal TV, a shirinmu na Zuri'a ta Gari, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar kullum a wannan shiri mukan yi ƙoƙari mu tattauna hanyoyi nagartattu, ingantattu, waɗanda malaman tarbiyya suka tsara domin cimma wato ingantacciyar tarbiyya ga yaranmu, wanda abu ne wanda ake buƙatar shi kamar yadda muka gabata a shari'ar Musulunci da kuma wato yanayi na rayuwa ya tabbatar mana cewa ba waɗanda za su iya ceto al'umma daga halin da suke ciki yanzu sai wato yara waɗanda suke nagari, masu wato tarbiyya ta gari. Zuri'a ta gari su ne waɗanda za su magance da ikon Allah matsalolin da suka dabaibaye wannan al'umma na wato rashin wato tarbiyya, na matsalolin wato lalacewa na ɗabi'u da suka yi yawa, cin zalin wato ɓanna a cikin wato dukiyoyi na al'umma, sawa'un na ɗaiɗaiku ko kuma na gwamnati, na jama'a gaba ɗaya. Duka wannan bi iznillah samun ingantacciyar tarbiyya shi zai kawo wato maganin wannan. A makon da ya gabata mun tattauna akan wasu muhimman abubuwa waɗanda muka ce dole ne a samar da su ga yaro domin a samu wato yaro wanda yake daidaitacce, wanda za a iya wato ɗora tunanin ci gaba da cin nasara wato a kan shi. Muka yi bayani akan cewa dole ne yaro a koya mashi dogaro da kansa a cikin tunaninsa, a cikin zaɓin shi, a cikin abubuwan shi na rayuwa. Na biyu muka yi bayani akan dole a koya mashi wato rige rige wajen yin ayyuka waɗanda suke na alkhairai da kan shi, ya ji cewa zai yi aiki wanda ya kamata a lokacin da ya kamata ko da ba a neme shi ba. Sannan a koya mashi son kanshi, ya ji cewa yana son kanshi saboda wasu nasarori da ya samu a rayuwar shi na cin jarabawa, na yin ayyuka na ƙwarai waɗanda iyayen shi suka yabe shi akan haka. Sannan na uku, na gaba muka yi magana akan cewa dole ne a koyawa yaro ɗaukan nauye-nauye tun yana ƙarami. Mun buga misali da kowane shekaru da irin nauyin da ya kamata a ɗora wa yaro. Na uku na gaba muka yi bayani akan wato abin da ya kamata a koya wa yaro na wato ya kasance mutum ne mai ƙoƙarin ƙago wasu abubuwa wato masu ƙayatarwa ko kuma kyakkyawa a rayuwar shi. A yau za mu tattauna akan abubuwa kamar haka. Na farko, a cikin wannan shekaru da muke magana, shekaru waɗanda suke na koyon wato rayuwa, sanin abubuwan da suke gefen shi, wato ga yaro shekaru ne waɗanda suke buƙata ko kuma suke ɗauke da wani abu musamman, shekara 3 zuwa shekara 5 ko abin da ya sama ko ya ragu ko ya ƙaru a wajen yara, shekaru ne na son sanin abin da duk ke gefensu. Mu yi bayani a can baya a shirye-shiryenmu da suka gabata cewa a wa'annan shekarun na a ƙanana yaro yake koyon duk abin da ke gefen shi tun da aka haife shi, duk abin da ya ji lokacin yake samun ilimin me ake nufi da shi. To lokacin da yake tasawa yake kaiwa shekara 3, zai ga cewa ya kamata a ce duk abin da ke gefen shi ya san komai, duk abin da ya ga an shigo da shi a gidansu Ya san sabo ne, zai ce wa baba ya kwaso sababbin takalmi, sabuwar hula, saboda yana kula da kowane abu wanda yake sabo. Duk tsofaffi ya gama karantar duk abin da ke gida a tsofaffi. Duk wani abu da ya shigo sabo kuma zai san shi, sai ya san shi, ko ta hanyar tambaya ko ta hanyar kuma yana gani ya je ya taba ya juya har ya gano me ake nufi da wannan. Wanda ke cewa hubbul istitla, son wato leko me ke faruwa, shine abin da yaro yake da shi a wannan. Don haka a wannan shekarun yaro yakan yawan tambaya, wanda wannan tambayan da yawa iyaye sukan tsargu da wannan tambaya. Don haka suna ganin cewa kamar shishigi ne. Don haka galibi wannan tambayan ta yaro akan kwatse shi, akan gwale shi, akan cewa tafi ka cika tambaya, ka fai tambaya ba za a yi ba, gafara nan me kaza, a ce dodo ne ko kuma idon matambayi ko wani abu makamancin haka, wanda yakan sa yaro dole sai ya shiru ba tare da ya samu gamsasshe amsa ba. Malaman tarbiyya sun ce ba haka ya kamata a yi ba. Abin da ya kamata shine duk lokacin da yaro ya maka tambaya, yi ƙoƙari ka amsa mashi a gwargwadon iya fahimtar shi, gwargwadon abin da za ka yi. Tambaya mai girma, yaro ya gama mashi da ciki, zai ce mama me yasa cikin ke girma? Kai tsaye za ta shiga cikin damuwa. Ba abin damuwa ba ne, kawai ki tsaya ki ansa mashi a iya tunanin shi. Me za ki ce mashi? Ki ce ina ɗauke da yaro a cikin cikina, akwai wani jariri da zai fito nan gaba. Shikenan, ba ya tambaye ki ba ne ya aka yi ya girma da ina ɗauke yanzu akwai yaro a cikin cikina zai fito, akwai bebi a ciki. Ya sani ke an samu shi kuma tabbas akwai bebi a ciki, ke an samu shi tambayan da ta dace da shekarun shi. Don haka duk tambayan da yaro ya yi tana da ansa, amma za ka yi ƙoƙari ka amsa mashi daidai. Tambayina ya tambaye ka ina Allah subhanahu ta'ala yake. Allah yana sama, amma ba ma ganin shi, amma shi yana ganin dukkan ayyukanmu da muke yi. Wanda ya aiki na ƙwarai zai gan shi ranar alkiyama a nan gaba, idan bayan mun mutu ko wani abu makamancin haka. Tambayoyin yaro waɗanda yake yi harija, waɗanda suke saka cikin damuwa, ka yi ƙoƙari ka tsaya ka yi tunani wato abin da za ka ansa mashi gwargwadon iya fahimtar shi. Takan yi ba zai tsaya nan ba, zai ƙara maka tambaya, zai ƙara to mama ya aka yi ni banda nonuwa, ko kuma wanci tana nonuwa ni banda nonuwa misali. Yana iya wannan tambayan, ita mace ce, mace haka Allah ya yi ta, yana irin da wannan halitta, kai kuma haka halitta ka take, baka ga babanka ba, baka ga wanka ba, duk haka suke. Za ka ga yaro yana maka magana akan cewa ni ina son yau in girma in zama babana. To girma abu ne na shekaru da yake bukatan kaza da kaza. Ka dinga ansa mashi gwargwadon tunanin shi, kada ka yadda ka gwale shi, kada ka yadda ka abun nan. Wannan abu ne mai kyau domin yana bukatan ya san duk abubuwan da ke gefen shi. Bai bukatan a ce wani abu yau yana gefen shi bai san me ake da shi ba. Idan yau ka kawo kyamara, idan yau ka kawo waya, ƙoƙarin shi shine ya san yadda ake operating ɗinta, ya san yadda ake taɓa komai nata. Abin da yake so kenan. To don haka ya kamata a ce ka amsa mashi a gwargwadon tunanin shi, a gwargwadon wato fahimtar shi. Wannan zai haifar mashi da me? Wato ilimi mai girma. Yanzu aka isko yaro akwai bambanci tsakanin shi da wani yaro. Idan aka samu yaron da ya fito gidan da gidansu akwai kwamfuta, gidansu akwai TV, gidansu akwai satellite, gidansu akwai remote, gidansu akwai abubuwa, ya san in aka zo ana magana tsakanin abokan shi da waɗanda su ba su da wannan, duk sai ya fi su. Ana faɗan TV ya san me ake nufi da TV, ya san abin da ake gani. In an ce dish ya san yana da bambanci da TV, yana da bambanci da CD, DVD, yana ga irin kaza kaza da sauransu. Idan yana kallon channels, misali na wasan yara, cartoon, ya san kaza, in an ce kaza abin da ake nufi kaza, har abubuwan da suka shafi makamai da bindigogi ya san yadda ake amfani da su, ya san yadda ake duk yana da wayewa irin wannan. Saboda me? Abin da ke gefen shi. To haka amsoshin da kake duk ka yi mashi ansa, ya samu ka amsa mashi tambayan shi, ya samu wato wani ƙarin fahimta da ƙarin bayani, ka jefa wani abu a cikin kundin shi na ilimi, na kalmomi, na luga da kuma sanan abubuwan da ke gefen shi wanda wani bai sani ba. Ban mantawa yaro na farkon lokacin da na hau asansiyar da shi Wato lifta wanda ke kai mutum sama a gidan sama mai tsawo mai ɗaukan mutane, bai santa ba. Yana shiga ya ga ta ɗauki sama ƙasa, ya ce menene? Kaza ne. Da na faɗa masa cewa ga abin da take, ya ce yanzu ita ta kawo nan. Sai da ya ƙara sauka da kanshi ƙasa, nuna mashi inda zai latsa, ya je ya latsa, ya ta sauka ƙasar shi, ya ƙara dawa. Shi kenan ya san abin da ake nufi da ita, ya santa. Duk ran da ya shiga wani wuri inda akwai wannan abun, ba zai zama wato ba ƙauye a cikin wannan al'amarin ba. Ko waya aka kawo, kada ka damu yaron ka zai shiga ba za ka nuna mashi ba. Ka nuna mashi cewa wannan ga inda ake kunnawa, ga kaza, amma akwai matsala idan ka danna nan so kaza a nasa code, idan bai buɗe ba za ka ga min waya. Don haka da ka yi idan baka sani ba, ka koya mashi wato abubuwa. Duk me matsala idan aka ce yaron kai ya iya kunna kwamfuta, ya iya kashewa, ya iya shiga program, ya je har wajen inda wasannin shi suke ko bidiyon da aka aje mashi na kallon shi, ya je ya kunna? Me matsala yaron ka ya ɗaukar remote ya buɗo channel na wato yara, ya kunna cartoon waɗanda zai amfani da shi? Me matsala? Ba matsala. Wannan abun farin ciki ne, ƙara ilimi ne yake yi. To da haka don me za ka kwatse shi akan tambaya? Duk tambayan da ya yi aka amsa mashi, ya ƙara samun ilimi, ya ƙara fahimta. Ba wani abu ɓoyayye da za ka ɓoye mashi balle haka wato ka dinga a kwatse shi ko kana gwale shi ko kana ƙin an sa mashi tambayoyin shi. Don haka wannan abu ne mai muhimmanci a wannan shekarun, kuma za ku samu yara suna yawan tambaya, musamman shekara 3 zuwa shekara 5 zuwa shekara 6, suna ƙoƙarin su san duk abin da ke gefensu. Duk wani abu sabo yana shigowa sai sun yi ƙoƙarin sani. Kuma wannan abu ne mai kyau, ka san abin da ke gefen ka gaba ɗaya, kada ya cuce ka. Ya san kunama, ya san kaza, ya san cizonta, ya san maciji, ya san yadda ake kaza. Me yasa har a cikin makaranta ake kawo musu hotunan ma abin da ba sa gani domin su san su, su san kaza? Akan faɗa musu wannan maciji ne, yana da dafi, idan ya ga kaza, ɗabi'an shi. Yanzu da yawa mutane za ka zo ka ce musu ya bi can ya wuce, yana tsoro, yana tsoro, ya ji wata tafiya sai ya ce maciji ne. Da ka koyi, da an faɗa mashi abin da ake ce maciji, da ya san maciji, bayan da za a yi ya ji mutane suna tahowa suna magana kuma ya dinga tunkaro su, sai dai ya gudu ya tafi. Ɗabi'an maciji kenan. Shi yasa za ka ga wasu fina-finai suna faɗa mana dabba kaza ga ɗabi'anta, ga yadda take ji, ga yadda take tunani, ga yadda take jiyo ƙamshin mutum, tana kai hari ne koko tana kare kanta ne, idan kaga ta kai hari an taka ta ne da sauransu. Ya za a iya gane wannan? Sai ya zama yana tsoron komai, har kyankyaso bai san cewa bai cizo ba, bai kaza, domin ba a faɗa mashi. Samun ya san cewa duk abin da ke gefen shi ya san me shi, na dabbobi ne, na halittu ne, na lantarki, na kaza. Ka faɗa mashi komai ya kasance ya sani, za ka ga me ya ba da kariya. Misali, kana iya koya wa yaronka wayan wuta, wannan wayan wuta ce, idan aka taba tana iya jan mutum, tana iya mashi shokin, ba a taba ta tare da kana da ƙarfe, ba ka ɗora ƙarfe ka sa a cikin wannan ramin, zai maka kaza, zai cutar da kai, za ka iya duk ka faɗa mashi ya sani, ya samu ma'aluma kenan. Don haka kada ka yi ƙoƙarin ɓoye wa yaronka komai, musamman lokacin da ya tambaye ka. Ka yi ƙoƙari ka amsa mashi daidai tunanin shi, daidai hankalin shi, kada ka wato gwale shi. Abu na gaba mai muhimmanci wanda za mu kula da shi a wannan, 'yan uwa, duk a wannan shekarun, domin kafin mu kulle mu shiga wato stage na gaba, wato mataki na gaba na rayuwar yaro bayan wannan da ya kai shekara 11, akwai abin da ake cewa wato tashen balaga. Daga nan zai fara kuma shiga wata rayuwa ta daban wadda yana jin cewa ya kusa balaga, wanda takan ita kuma fara ne shekara 10, tun daga shekara 11 har ta kai shekara 21. Wato duk wannan ana ce mata wato tashen balaga a wajen malamai. To don haka a wannan, kafin mu rufe a maganan tarbiyya tun daga haihuwa har zuwa wannan shekarun na makaranta ko shekara 6, 7, da ɗabi'un yaro a ciki, ya kamata mu sani cewa duk amfanin tarbiyyar nan ba komai muke yake sa muke bayanin ta ba, shine domin mu san ya za a yi mu ɗora shi akan ya zama mutum salihi a karan kanshi. Sannan idan an samu cin nasara, ya kasance ya sa wani ya zama salihi, wato ya kira wani, ya jawo wani ta tafarkin shi zuwa ga shi ma ya zama salihi. Wato ko dai ya kasance shi salihi a karan kanshi kadai, ko kuma ya gama salihi kuma yana iya shiryar da wasu. Wannan shine abin da muke buƙata a tarbiyya. Shi yasa wannan ba zai zamo ba gaba ɗaya sai mun yi ƙoƙari bayan mun bashi wannan duk tunanin da na faɗa, shine ƙoƙarin haɗa shi da ubangijin shi. Kamar yadda muka yi bayani a baya, ka haɗa shi da ubangijin shi a wajen ibada, ka haɗa shi da karatun Ƙur'ani, ya ji magana Allah subhanahu wata'ala, ita ce mafi abinsu.
Wanda tun yana ciki muka ce a dinga yi, idan an fito kuma ya ga ana karatun Qur'ani bayan asuba ko da yaushe a gidansu, ya taso da haka har a sanya mashi son karatun Qur'ani. Dama an sa shi makaranta wadda take koyar da shi haruffa, daga nan har ya fara hadda Alqur'ani, ya san Qur'ani. Kada ka manta mahaifi, kada ki manta mahaifiya, yana daga cikin hada wa yaro, ka hada alakan shi da ubangijin shi da kuma manzon shi da kuma sahabbai da malamai na gari, shine ka yi ƙoƙari ka dinga bashi tarihi, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba, ka yi ƙoƙari ka dawo gida domin ka zauna da yaron ka faɗa mashi tarihin manzon Allah, waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faɗa mashi wani sashe na karamci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasan da yake da yara, yana wasa da su, yana fitar da harshe, yaro zai hau bayan shi ki tasowa saboda ya wasa da shi, ya ba shi damar ya biya buƙatar shi ta wasan da yake so, yana sukuwa a kan shi kuma yana cikin sujada, ya ɗauki yaro yana nafila da shi. Nuna mashi cewa mai son yara ne, mai yin wasa da yara ne. Nuna mashi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana dukkan alkhairi, mai fara'a ne. Ka nuna mashi musulun yana da kyau, yana da kyan halitta. Allah subhanahu ta'ala ya zuba kyau a cikin wato halitta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nuna mashi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato yana son wato mutane kuma yana musu kyauta, yana fitarwa. Manzon sallam mai gaskiya ne kuma yana umarni da gaskiya, har Allah ya yabe shi cewa shi mai gaskiya ne. Don haka sallam ba wani abu wanda ke mummuna da ke fita a bakin shi, bai la'antan kowa, bai zagin kowa, bai taba dukan kowa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nuna mashi wannan, sannan ka zo ka faɗa wa shi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaiɗaiku, musamman khulafa al-arba'a, ashratul mubashirin bil janna, khalifofin nan guda huɗu da ashratul mubashirin bil janna. Nemo bayani akan tarihin su, ka karanta, mahaifiya ki karanta ko da Hausa, ki yi bashi bayani. Ba wai magana ce sai kin karanta Larabci kin fassara ba. Waye Abubakar Siddiq? Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ya taimaki manzon, ya ba da gudunmuwa, ya ba da rayuwar shi, ya yi ƙoƙari, ya bar iyalin shi, ya hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi idan sai ya je ya nemo nono ya tatso ya ba manzon sallallahu alaihi wasallam ya sha, sannan shi ya sha bayan manzon Allah ya koshi, ya kakkaɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin da zai kwanciya, ya shiga wajen ƙoƙarin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman sira suna cewa har wato macijiya ta sare shi, wanda kila shi ne ma ake ganin ya taso mashi, wanda ya yi rashin lafiya ajalin shi a wata wasu bayanai da ake faɗa. Faɗa mashi ayyuka irin na Sayyidina Umar radiyallahu anhu da gwarzantakar shi a wajen yaƙi, wanda yaro yana buƙatan irin wannan. Faɗa mashi irin wato gudunmuwar da Uthman bin Affan ya bayar ta dukiyar shi da ya cire wajen taimakon addinin Allah, da kunyan shi, da kuma kan yanda ya kasance manzon Allah sallallahu ya mashi bushara da aljanna. Haka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, mijin wato irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mahaifi ga jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hassan da Husaini, da matsayin Hassan da Husain Ahlul Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki nuna mashi muhimmancin su da yanda suka yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ka zauna da yaron ka bashi irin wa'annan, kana haɗa shi da bayan Allah na gari. Ɗauki wasu daga cikin manyan malamai waɗanda suke sun jagoranci Imam Malik, Imam Ahmad na Hanbal, Imam Shafi'i, Sheikh Islam Taimiyya, Ibn Qayyim, Muhammad Abdul Wahab da sauran malamai na ƙasar mu, Ibn Fodiyo na ƙasar Hausa, da malaman da muke zamani da su waɗanda suke wato suna ba da gudunmuwa ga addini. Ka sa ya ji cewa, ki sa ya ji cewa wato su ne abin koyin shi, su ne abin da yake so, su ne ɗabi'un shi da yake so yi. Wani yaro ya burge ni da na gan shi, wato mahaifiyar shi ta haddatar da shi kasa-kasan Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, wato wajen guda huɗu CD, ya haddace su yanda suke, har irin yanda malam ke magana, har irin da yake tafiya, har irin da yake sa kaya da hula, duk yayi bayani. In ya zo yana bayani, ya yi muryar malam, sannan ya muryar aramma wato Ahmad Suleiman, ya jawo aya sannan ya fassara. Abun burgewa. Kuma shekarun shi gaba ɗaya shekara 10, amma ya haddace wa'annan bayanan. Mahaifiyar shi na iya haddatar da shi sama da abin da ya haka na ilimi, na littafan hadisi, na mutun, na ilimin aƙida da sauransu. Abun ƙayatarwa a nan shine ta yi ƙoƙari ta haɗa alaƙa tsakanin zuciyar yaronta da abin da yake bege, yake wato yake burge shi, da kuma wannan malami wanda yake yana yin da'awa. To haka kuma duk malaman da suka gabata da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kika yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka haɗa zukatan yaron, Zuciyar yaronka da jin daɗi, ya kasance su ne suke burge shi, su ne abin kwaikwayon shi. Wannan ba ƙaramin fa'ida zai bayar ba a tarbiyyar yaronka da kuma alaƙan shi da addinin Musulunci. Wannan zai sa zaka ga yana zabura zuwa masallaci, zuwa sallah, son wurin da ake aikin alkhairi, ba da gudunmuwa addini. Duk inda ya je ana yi, duk inda aka ji wa'azi ko kuma ka ji kasa-kasan wa'azi, yana so ya ji, domin yana son malamai, yana son malamai na alkhairi masu yada alkhairi a baya a al'umma. Wannan shine begen shi, shine abin da yake sha'awa. To da haka wannan yar uwa, dan uwa, mahaifi, kana da gudunmuwan da zaka bayar sosai a cikin wannan. Ina nanatawa, kada a barwa mahaifiya ita kadai, amma kuma mahaifiya ita ce da ke da kaso mai girma saboda kasancewanta tare da yaro, amma kada a bar mata ita kadai. Dole ne ya kasance mahaifi yana zuwa ya zauna da yara da mahaifiya, ya ji me ke faruwa, ya bibiyi al'amuran da suke faruwa, ya bibiyi abokansu, ya bibiyi wani asami aka baka, kai mai ka karanta da asuba, kayi azkar, kayi azkarul masa'i, kayi addu'o'in da ake na yammaci. In zai kwanta ya bi ɗakin su, ya tabbatar da sun yi addu'a kafin su kwanta, sun yi alwala, idan ba su yi ba a yi musu, a shafa musu. Irin wannan dole mahaifi ya ba da gudunmuwa domin yara su san cewa ba wai mahaifiyarsu ba, umarni ne na mahaifiyarsu ba wa'annan abubuwan kawai, ba son mahaifiyarsu ba ne, abubuwa ne da gaba ɗaya an yi tarayya a gida su ake so a yi, a kan shi muke so mu tarbiyyantar da yaranmu, mu aza tubalin gidanmu. To zai kaga cewa sun fi kama abun da ƙarfi sosai. Ana nuna mun lokaci yayi, yan uwa, a saurare mu a shiri na gaba. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya datar da mu kuma ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, ya shiryar da zuri'an mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.